Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da masana ke fargabar yadda ake ci gaba da samun ruruwar wutar rikici da zagin juna tsakanin malamai, masana zamantakewar ɗan adam na cewar yawaita gina masallatai a dalilin zafin aƙida shine tushen yawaitar masallatai da a yanzu suka fi masana'antu yawa a Kano. Har ma masana ke cewar masallatan Kano sun zarta na Madina yawa. Mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce shirme da shiririta su tabbata kan dabarar cire tallafin mai kuma a dawo a ci gaba da ciwo bashi. Lamarin da yake cewar wannan shine bonono wai rufe ƙofa da ɓarawo. Ke duniya, wani magidanci da ya noman albasa ya samu kuɗi kuma ya ƙudiri aniyar yin aure, mahaifinsa ya hana shi. Ƙarshe ya yi ajalin mahaifin bayan burma masa wuƙa a ƙahon zuci. Wani ɗan ƙasar Brazil ya samu nasarar zama gwanin tusa a faɗin duniya kaf bayan da ya ci nasara a gasar da aka yi a ƙasar Japan. Daidai lokacin da rasuwar kwamandan rundunar yaƙi da masu ƙwacen waya ta jawo tilin tambayoyi da ake neman amsoshinsu, bayan da danginsa ke zargin cewa wasu jami'an tsaro ne suka zo har gida kuma dalilin mutuwarsa kenan. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau ne aka tabbatar da rasuwar kwamandan rundunar yaƙi da masu kwacen waya na jihar Kano, Inuwa Salisu Sharaɗa, wanda ya koma ga mahaliccinsa a daidai lokacin da yake gwagwarmayar yaƙi da 'yan iska. Matashi ne da ake yawan yi masa kyakkyawar shaida, shi yasa ma sanadin mutuwar tasa ke ci gaba da jawo alamomin tambaya da ya kamata a ce gwamnatin Kano ta bincika, domin akwai wasu zarge-zarge da suke kai kawo akan mutuwar tasa, la'akari da wasu kalamai da danginsa ke yi a kai. 'Yan uwan marigayin dai sun bayyana cewar da safiyar Larabar nan ne wasu mutane da ake zargin 'yan sanda ne daga Bompai suka haura gidan marigayi riƙe da bindigogi, lamarin da ya firgita shi ya haura katanga domin tserewa. Nura Salisu Sharaɗa shaƙiƙin marigayin ne ya yi wa wakilin Hassan Mamuda Ya'u bayanin wannan sumami.
Abin da ya faru yau da safe, mun tashi da wani ibtila'i a gidanmu da ke Sharaɗa. 'Yan sanda wajen su 10 sun zo da bindigogi, sun hahaura gidaje, sun haura gidansa, sun haura gidan babanmu, sun shiga gidan ƙaninsa, duk sun caje. Ya aka yi dai shi dai Allah dai masani. Wallahi suka kama ma har da dukan yara ma suka tafi da su. Yanzu tun yanzu akwai ƙaninsa yana can a kulle a gurin su. So that kuma to mu ma ba mu san abin da ya musu ba. Suna ji ko saboda sun zo neman sa ba su same shi ba ne, ko sun same shi ya fita ya gudu, wata dai sun ce ya fita ta baya ya tafi. To shine suka zo suka ta abin da dai za su yi, suka daddaki wanda za su daka suka tafi. Wallahi ƙarshe dai yaron zuciyarsa ta buga ya mutu.
Ibrahim Garba Ahmad shine mai magana da yawun rundunar ta Antifon Sinacin, ya bayyana cewar ganin abin da ya faru ne yasa suka ɗauki gawar marigayin suka miƙa wa 'yan sanda a Bompai. Daga can ne kuma suka haɗu da 'yan sandan aka kai shi asibitin, likitoci suka tabbatar ya rasu.
Mun waye gari da na ana zargi an haura gidan mai girma kwamandan na Antifon Snatching Force wanda aka fi sani da suna Kwasaf. An je an same shi an masa duka ta kai da ya rasa ransa. An je asibiti an tabbatar abin da ake zargi. Har yanzu dai muna nan muna ta binciken yanayin yadda abin ya faru, tunda dai kaga gida aka haura, a yanda aka ce an haura wasu da bindigu. Insha Allah nan ba da wani lokaci ba tabbatar da me ya je ya me ya kai ya kawo.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce tana ci gaba da bincike akan lamarin, kamar yadda kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna ya bayyana. Sai dai ya ce zai ƙara yin bincike domin ba mu takamaiman abin da ya faru, kuma har zuwa wannan lokaci bai samu sukunin yin maganar ba. Yanzu haka dai akwai zargin da 'yan uwansa ke yi na cewar akwai saɓani tsakanin marigayin da kwamishinan tsaro na jihar Kano. Don haka muka tuntuɓi shi kwamishinan tsaron don jin ko gaskiya ne, amma bai ɗauki wayar ba. Haka kuma mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano don jin da gaske ne 'yan sanda ne suka je gidan marigayin domin kama shi. Me ya gaskiyar cewa an ɗauki gawarsa an kai ta shalkwatar 'yan sanda? Duka waɗannan amsoshi za su zo bayan da rundunar 'yan sanda ta gama bincikenta. To wannan kenan. Masana halayyar ɗan adam na bayyana cewar ya zama jazaman akan gwamnatin Kano ta tashi tsaye domin kawo ƙarshen zafin aƙida a tsakanin malamai domin kaucewa shiga garari.
Masana da dama sun daɗe suna sukar lamirin yawaitar gina masallatai da nufaƙar cimma muradun bambancin aƙida, maimakon ginawa a dalilin imani da buƙatar hakan. A jihar Kano yanzu masallatai sun haura yawan masana'antu, waje guda kuma ga tilin matasa marasa aikin yi da ke yin abubuwan da suka saba wa addini, kamar kwacen waya da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To amma wasu masanan na cewar ai abin alfahari ne ma samun yawan masallatai. Sai dai inda gizon ke sakar shine wasu masallatan akan kirkire su ne domin fashe fushin bambancin aƙida tsakanin musulmi. Ƙungiya kaza ta gina masallaci a yankin kaza, dole mu ma sai ƙungiyar mu ta samu masallaci a wannan wuri. Wannan dalili shine ya haifar da wasu daga masallatan, waɗanda kuma a wasu lokutan ake mayar da su wani dandali na zagi, aibatawa da kuma kafirta juna. Sau nawa za ku ji malami a masallaci yana zagin wani malamin ta hanyar aibata shi ko kuma jefa masa kaulasan da ke nufin cewa kafiri ne. Masu fashin baki dai na cewar duk masallaci da aka gina don cimma zafin aƙida to fa ya sauka daga ainihin uslubin dalilin gina masallaci. Farfesa Sani Lawan Malumfashi masanin zamantakewar ɗan adam ne a Kano ya ce yawan masallatai ya zarta masana'antu, kuma yawan masallatan Kano ya zarta na Madina da na Alƙahira.
Yawan masallaci da ke Kano ya fi yawan masallatan da suke birnin Cairo da birnin Madina gaba ɗaya. Haka kuma yawan masallatan da suke a Najeriya ya fi yawan masallatan da suke kowace ƙasa gabas ta tsakiya. Kuma mun wayi gari a yau Kano, a Kano yau ƙungiyoyi na addinai daban-daban, kowace ƙungiya da nata masallacin daban-daban. Yana nuna cewa yawan rabuwar kawunan mutane daidai da waɗannan fahimtu na addinin daban-daban. Malamai kansu ya rabu, mabiyansu kansu ya rabu. Bisa nazari na zamantakewa, wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske, domin rabuwar kan musulmi bisa bambanci na fahimta ba ƙaramin rauni ne ga musulmin ba. Ibn Khaldun ya faɗi haka a littafin shi na Muqaddima.
Har ila yau Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya bayyana cewar da yawa daga malamai sun mayar da masallaci filin fashe fushin aƙida da zagin juna. Don haka yake cewar matuƙar mahukunta ba su ja ɗamara an daidaita zaman doya da manja a tsakanin malamai ba, to za a ci gaba da samun gadon gaba a tsakanin matasa masu tasowa.
Wannan rabuwar ta fannin fahimta da kuma ya shafi yayi na so ya shiga rabuwa ta masallatai da rabuwa ta masallata rauni ne ga haɗin kan musulmi na Kano. Kuma idan aka samu wannan raunin, wanda ba Kirista ba, wanda ma bai taɓa sanin addini ba, in ya ga dama zai iya keta al'umma kuma ya mallake su ba yadda za su. Saboda wannan raunin, dan siyasa in ya ga dama zai keta su, duk rawanin su, duk katon carbin su, kuma ya dage wandon su, zai iya keta su saboda sun samu rauni, sun raba kawunan al'umma, kuma ba domin addinin ba, domin buƙata.
To shin ko me hukumar shari'a ta jihar Kano ke yi kan wannan lamari? Malam Ali Dan Abba kwamishina ne a hukumar shari'ar musulunci ta jihar Kano ya ce gwamnati na yin ƙoƙari.
Ta hukumar shari'a ta jihar Kano akwai matakai daban-daban da yanzu haka take ta ƙoƙarin ganin ta ɗauka, kuma dama tuni ita doka ta riga ta ba ta dama ya zamana cewar duk wanda zai gina masallaci ya zo ya sanar da hukumar a rubuce da neman certificate da neman a mata rijista a wa wannan wuri mun rijista ga baki ɗaya, wanda kuma bayan an riga an kammala za a nemi limamai domin a yi musu screening. To wannan tsarin shine yake ba da dama a je a duba wannan wuri a gani cancantarsa da dacewarsa. Duk wani abu hatta kusaci masallaci da masallaci sai an duba, idan an ga yayi kusa to a ka'idar dokar da shari'a ta kafu a kai to shine ba za a gina wannan masallacin ba.
Sheikh Aminu Kidir limamin masallacin Juma'a ne a Kano ya ce gina masallatai alheri ne a Kanan, amma akwai masallatan da ake ginawa bisa niyyar zafin aƙida.
Yawaitar masallaci yana da sabuba da dama da suka kawo yawaitar masallatai. Wani zaka ga hadufa ne na addinin musulunci, wani kuma hadafi ne wanda yake yawan mutane ya kawo aka faɗaɗa masallaci. A gefe ɗaya dai kuma wasu masallatan suna kawo abin da yake na rarraba kan mutanen da suke gurin. Za ga wani masallacin bai kai a gina wani a kusa da shi ba saboda yawan al'ummar ba su fi ƙarfin masallacin ba. Wani kuma za ka ga saɓani ne na aƙida, wannan yana wannan ɓari, wannan yana wannan ɓari.
To abin da ya rage dai shine shigar gwamnati cikin wannan lamari kamar yadda ake yi a ƙasashe irin su Saudi Arabia da sauransu waɗanda ba sa barin malamai masu zafin aƙida suna cin karensu ba babbaka. To wannan kenan. Shi kuwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da yi wa Maryam Sanda afuwa duk da cece kuce da aka yi akan wannan mataki. Maryam Sanda dai tare da wasu gaggan masu laifi sun fuskanci afuwar shugaban ƙasa, amma daga bisani surutun mutanen ƙasa ya sa aka jingine maganar. Sai dai a yau an sake jaddada wannan afuwa wacce aka sauya ta zuwa zaman shekaru 12. Ga ƙarin bayani daga bakin wakiliyarmu Zainab Aminu Bakuri.
Tun da fari dai an dakatar da yi wa ɗaurarru sama da 175 afuwa, daga bisani kuma cece kuce yasa aka dakata. Sai dai yau da aka sake sakin gyararren sunan an ƙara samun matsala. Bayan da sunayen farko suka fito babu sunan Maryam Sanda, amma daga bisani aka koma aka shigar da sunan nata, lamarin da mutane ke cewar halayen shugabannin Najeriya ba zai sauya ba daga inda aka san shi. Da farko dai 'yan Najeriya sun jinjina wa shugaba Tinubu bayan da ya dakatar da yi wa gaggan masu laifi afuwa, ciki har da Maryam Sandan. Amma sakamakon da ya fito a yau ya fusata mutane. Da farko dai an yi wa Maryam ɗin afuwa ne gaba ɗaya, amma daga bisani a yanzu aka mayar da hukuncin ya koma ɗaurin shekaru 12, lamarin da mutane ke mamakin wannan mataki da wasu ke cewar kashin dankali ne. Comrade Bello Basi Fagge mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma jagoran ƙungiyar fafutukar tabbatar da adalci a cikin al'umma ya ce matakin ya nuna rashin adalci na shugabannin Najeriya.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa sai babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu, inda aka aike da wani shu'umi zuwa gidan wakafi bayan zarginsa da kashe mahaifinsa don kawai ya hana shi ƙarin aure. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Wannan lamari dai ya faru a ƙauyen unguwar Bai da ke ƙaramar hukumar Ajingi tun a watan 4 na shekara ta 2024 da ake zargin Aminu Ismail da cika mahaifinsa mai suna Ɗaya da Ahmad wuƙa a ƙirjinsa, kuma aka yi sanadiyar rasuwarsa. 'Yan sanda kuma suka dakume shi suka mika shi kotun majistiri, amma sakamakon rashin hurumin kotu ya sa aka gabatar da shi a babbar kotun jiha mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu. A zaman kotun, lawan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya gabatar da shi, ko bayan karanto masa ƙunshi tumar, wato kisan kai wanda ya saba da sashe 221 da kundin Penal Code. Shi kuma ya musanta. Hakan yasa Barista Lamido Abba ya riƙi kotu ta ba su wata rana domin su kawo shaidunsu. Kotu kuma ta amince ta sanya ranar 13 ga watan 11 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi da kuma kawo shaidu. Ana zargin sa da cika mahaifin nasa wuƙa a ƙirjinsa yayin da wata sa'insa ta haɗa su akan zargin mahaifin nasa ya hana shi ƙara aure.
To Allah ya shirya mana zira'a. Daga ƙasar Japan kuma an kammala gasar yin tusa ta duniya, inda wani ɗan ƙasar Brazil ya kere sa'a a matsayin wanda ya fi kowa iya tusa a duniya. Wakiliyarmu Khadija Ahmad Ado Bayero tana da ci gaban labarin.
Wannan shine rajin fitar tusar garada da ke takarar samun lambar tusa ta duniya. An kammala bikin tusa ta bana a ƙasar Japan, inda ɗan ƙasar Brazil Gasolin ya zo na ɗaya bayan da ya yi tusa sama da 200 a zama na farko da na ƙarshe. Ana sa ran ɗan Brazil zai lashe lamba mafi girma ta Coca Odd, wadda ya fi kowa iya yin tusa a rayuwarsa. Likitoci sun ce yin tusar dai wata dama ce ta fitar da gurɓatacciyar iska daga cikin ɗan adam, kuma ana yin gasar ne duk bayan shekara 2 domin a baiwa masu halartar gasar damar cin yama-yama wanda zai ba su damar tara iska mai yawa don halartar gasar. Wannan saɓa likitar dai tana samun 'yan kallo daga ƙasashen duniya daban-daban, kuma 'yan wasan kan samu horo daga masu horarwa. To shin ko a gasa mai zuwa wa zai wakilci Najeriya?
To an gaishe ki Hadiza. Kafin mu sallame, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Zainab Lawan, wacce Allah ya jarrabe ta da lura, ko mahukuntan asibitin koyarwa na Malami na Kano ke neman naira 850,000 domin yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali, danginta ma da suka zo sun ce ba su da halin wannan kuɗi, don haka suke roƙon ku bayin Allah a taimaka. To yanzu kuwa ga Zinira Garba Balladi ta shigo ɗauke da wasiƙar ta takaicu.
Ya ci gaba da cewa bayan sace min jari har da wayar da nake kasuwanci da ita, na yi magana nan fa cibi ya zama ƙari. Rigima ta kaure a tsakaninmu, ta ce na ƙala musu sata ita da yaranta. Haka suka taru suka ci min mutunci a cikin gidan, ina ji ina gani har da kai ni gurin hukuma, wanda har sai da ta kai na sake ta. Akwai yaro mara ji guda ɗaya a cikin 'ya'yanta, shi ya ce wallahi in ya ƙara ganina a hanyar unguwarsu sai ya ji min ciwo. Dama kuma gidan nata ne. Da ƙyar na samu kuɗin motar da zan koma garinmu, gashi ban gaya wa iyalina na ƙara aure ba. Bari in ba su labarin abin da ya faru ko za su bani wata shawara.
Ina ji ina gani haka na shirya ƙaryar ɓarayi ne suka tare ni suka ƙwace min kuɗaɗe na. Wallahi na yi nadamar wannan aure, da fatan wannan zai zama darasi musamman ga masu aikata hali irin nawa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.